Ita Najeriya tana buƙatar a yi mata wankan tsarki, tsarkin kari da tsarkin dauɗa. To sai i zamana idan muka zo muka ga cewa ko ma me dalilin da aka kawo irin wancan mai laifi, kuma aka lissafa shi cikin gwamnoni da suka taɓa yin gwamnoni su 58 da ake zargin su da sata ta biliyoyi ko tiriliyoyi, biliyoyi ko dala ne, tiriliyoyi ko naira.
Sun ce wannan labarin bai da tushe.
Ko ma ba da kiko, su kai kotu su ce an ɓata musu suna mana. Kai yanzu a ce maka ci biliyan, ba za ka je ka nemi haƙƙinka ba? Idan duk wanda aka faɗi sunansa a kan su 58 na tsofaffin gwamnoni a kan ɓarayi ne, idan wani yana ganin shi sharri aka yi masa, ya je kotu ya nemi haƙƙinsa, ya nemi irin yadda za a saka masa, har ma a biya shi diyya.
Kana so ka ce waccan magana akwai ƙanshin gaskiya?
A'a, to ai in ka ji kishin kishin akwai labari.
Haka.
Saboda haka in aka yi magana yanzu kowa da kowa aka faɗa.
To, Alhaji Abdulkarimu Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba, batutuwa da dama a wannan ƙasa sun faru, kuma in ce suna ci gaba da faruwa, duba da yadda har yanzu na iya cewa malam talaka yake ci gaba da ɗanɗana kuɗarsa. Rayuwa ta yi tsada baya ga rashin samun wadatattun kuɗaɗen ma, wanda an same su ma kamar an kunna musu auduga ne su talakawan suke cewa. Shin a wannan gaba me za a tofa mana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato dama da na samu nake iya faɗakar da mutane akan wasu abubuwa cewa Allah ya ƙaddara bacin na taso a cikin harkar kasuwanci, duk da na fara da malamin makaranta, na ƙare da harkokin siyasa. Kuma a siyasancen nan Allah da ikonsa Allah ya ƙaddara na kusanci Malam Aminu Kano. Bayan mutuwarsa ko muka yi alaƙa da Chief Obafemi Awolowo. To waɗannan abubuwa kullum su ne point of reference ɗina akan abubuwan da nake ganin bambancin yanzu da da. Politically, economically, and otherwise. To abin da yake akwai shine, misali, lokacin Malam Aminu Kano ya taɓa gayyata ta ta kan ɗan uwansa Malam Na'ibi Wali Suleiman. Muka je gidansa da la'asar kamar yanzu. Muka same shi da mutane a falonsa. Muna sallama ya amsa ya ce, "Ku shigo, ku shigo, ku shigo." Ya ce da mutanen, "Kai, kai, kai, da Allah in kun fita ku ja mana ƙofar." Wato ma'ana ina ganin cewa akwai buƙatar ya gan mu ne ba tare da su ba. Da suka fita ya ce, "Malam Karimu, ka ga mutanen ka kaza, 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 kaza. Mun taho shekara fiye da 30 muna ta ƙoƙari kaza, kaza, ga ƙasa ta nuna ta abu nan, ko mutanen nan su 10 da muke tare da su sama da shekara 30, yanzu ba duk ƙasar nan ba masu imani, ba masu mutunci wanda za su iya gyara su taimaka ƙasar ta gyaru irinsu, kuma sun yaji sun daina zuwa kaza, kaza, kaza." Ya ce, "Kai kaɗai za ka je ka dawo da su." Na ɗauka menene yake malam yake faɗin wannan.
Waɗanne mutane kenan?
Su Salihu Ilyas ne, su Yusuf Ali, su MT Waziri, su Malam Inuwa Dutse da sauransu ne su 10. Kuma a ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammadu Inuwa Dutse, tsohon kwamishinan ayyukan gona na lokacin Audu Bako. To, da ya faɗi wannan na ji dindindin saboda abu ne ban taɓa tsammantarsa daga bakin mutum kamar sa ba, kuma akan mutum irina. Saboda yana magana sun taho shekara fiye da 30. Ni kuma da kaɗan zan wuce 30 in ma na kai.
A wannan lokaci.
A wannan lokaci. To kuma mu uku ne, daga ni sai shi sai Malam Na'ibi Wali Suleiman, wanda yake shi ya ce mu taho gun Malam Aminu Kano daga gidansa bacin mun yi sallar la'asar. Daga ƙarshe sai na yi tunani ce, "Malam, yaya za ka ce mutanen da ku taho sama da shekara 30 kuna ta gwagwarmaya har Allah ya kawo lokacin da kuke ganin za su yi maka kyakkyawan amfani a gyara ƙasar nan gaba ɗaya as a whole. Ni kuma ka dube ni wanda da kaɗan zan wuce shekara 30 ɗin in ma na kai. Sannan in ce zan tunkare su waɗanda duk kusan su ya sun haife ni ko sun kusan haifata. In ce zan tunkare su da magana irin wannan wacce ban taɓa sanin irin ta ban da yanzu kake gaya min."
Sai ce ba kuna tare da su ba a Chamber of Commerce and Industry? To kuma haka ne, a lokacin Allah ya kaddara an cicciɓa na zama shugaban 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyuka na mata jihar Kano. Kuma mafi yawansu, musamman shi Malam Inuwa Dutsen, duk suna cikin wannan rukunin, da shi kansa yana ɗaya daga cikin shugabannin wannan tafiya tawa. Wanda shine mataimakina na ɓangaren harkokin noma. To a wannan lokaci sai i zamana, wato Allah da ikonsa, da mun tunani na gaya masa, ya ce sai lallai tun da gashi na da alaƙa da su, na je mun yi irin wannan, gashi muna da alaƙa da Chamber kuma wacce mis ina bibiye da abin da nake ciki tun baya. To da i kasance ya gaya maka, sai Allah ya tunasar da ni magana da nake so in nuna maka yanzu. Sai na ce, to alaga ta malam, in as much as I can go to wa'annan mutane in ce zan isa da saƙo mai matuƙar muhimmanci gagarumi irin wannan daga gare ka, akwai wani abu da na tuna. Na ce lokacin da za a yi zaɓe na gwamnati, kafin a yi zaɓe an yi lakca ta ƙarshe daga ita sai zaɓen a Eldorado da la'asar, kuma Allah ya ƙaddara ina gurin a lokacin. Daga cikin maganganun da kai a wancan lokaci, ka yi magana cewa ku ba wai sarakuna ne ba kwa so ba, ba kuma sarauta ce ba kwa so ba, amma yadda sarakuna suka lalace da yadda sarauta ta lalace, aka lalata sarauta, shi ne ba ku yadda ba. Sai an canja, sai an sake, sai an gyara. Kai ta bambami akan wa'annan abubuwa. Kace misali, me za a ce da Sarkin Kano Abdullahi Bayero, Allah ya ji kansa ya gafarta masa? Me za a ce da Waziri Gidado, Allah ya ji kansa ya gafarta masa?
Amin.
Me za a ce da Madaki Mamudu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa? Kace a lokacinsu an kama ku da kai a ciki, an kawo ku gaban sarki, an ce kuna zagin sarakuna. Sarki Kano Abdullahi ya dube ku, ya ce a kai ku gidan waƙafi, sai gobe a dawo masa da ku. Aka je aka tsare ku. Kafin gobe sarkin nan aka ce ya kira Madaki da Waziri. Ice Madaki eh, Waziri eh, waɗannan yara da aka ce suna zagin mutanen ina ne? Ka ce aka wasafa unguwanninku, guri kaza, guri kaza, guri kaza. Sarki yi mamaki, ice ah, gurare kaza da kaza da kaza da kaza, wanda lokaci iri kaza in mun yi hawa mukan je, kakanninsu da iyayensu ringa leƙuwa ta taga ko ta kan soro, suna ta mana addu'a, suna fatan Allah ya sa su ga Annabi kamar yadda suka gan mu. Suna ta mana fatan addu'a, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sa kaza, Allah ya sa kaza, duk na alheri. Kuma a ce su suka da suke zagin mu yanzu. Ce Madaki eh, Waziri eh, babu shakka akwai abin da muka yi wa Allah. Ba in ba haka ba, ya za a ce mutanen da suke mana fatan alheri da addu'a ta Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya ƙara mana imani, ba tare da an tirsasa su ba, ba tare da biyan su ake yi ba, amma yanzu a ce an waye gari su suke zagin mu? In ban da Allah, waye zai mana irin wannan juyin juya hali? Saboda haka akwai saɓon da muke wa Allah, ya kamata mu tuna, mu tuba, mu gyara, mu koma ga Allah. Ba kuma wasu uku kawai ba, a'a, duk gari.
Hakan na nufin cewa mu ma yanzu hakan take?
To in ba haka ba, ai ba yadda za a ce mutane miliyoyi, mu miliyan 200 da wani abu, kusan 220 ko fiye, a ce dan wasu 'yan tsirari suke mulki sai da suka damu. Kuma mulkin nan wai zaɓar su aka yi, ba wai yaƙi muka yi da su suka ci mu suka mai da mu bayi ba. Kuma kururuwar da ake cewa su ne public servants, su ne civil servants, kuma mu ne public ɗin, mu ne civil ɗin. To ka gaya min kuma, kamar yadda kai Bahaushe ne, kamar yadda ni Bahaushe ne. To kuma a Hausa ɗin nan ana cewa hannu ɗaya ba ɗaukan jinka.
Haka.
Kuma mutane suka ce hannu da yawa maganin ƙazamar miya.
Haka.
To saboda haka ga mu ce za mu zuba wani mai mulki shi ɗaya ido, mu ce wai sai ya gyara mana rayuwar mu yadda muke so, in shi bai san ta ba fa.
Shi ko mai mulki, ai kaga wani limami ne kawai, sai dai in ya kuskure a ce masa subhanallahi, in bai iya gyara ba a jawo shi baya a sa wani a tura ya je ya maye gurbinsa a ƙara sallah, inda ya san ƙabli da ba'adi ko da jikansa ne. To sai i zamana mu sai mu kwanta mu ce a'a, muna jiran mai mulkin nan i mana duk yadda muke so ba tare da ya san ma me muke so din ba. Kuma a kewaye da shi watakila a sahun farko ba waɗanda suka san rafkanuwa ba ne da ko suka san ƙabli da ba'adi, ballantana iya rafkanuwa za su ce masa subhanallahi, daga cikin su wani ije ita ke uba. Sannan musamman musamman mafiya yawan su ba su ma san ma rafkanuwar ba, in ya rafkanuwar ma ba sani, ko kuma a'a, su ne masu rafkanuwar ma suke ɗora shi ma akan rafkanuwar.
Yau dai a ce Alhaji Abdulkarim ya koma yin kurman baki kenan.
To ai abin da yake akwai shine yanzu, kamar na sha gaya maka cewa duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Wato abubuwan nan, duk wani abu da kake faɗa na rashin tsaro da lalacewar tattalin arziki da lalacewar harkar siyasar gaba ɗaya, kamar inda muka san mu a gurinmu ma tsakaninmu da Allah, Allah ya yarda ne a ko'ina a duniya a yi mulki akan abu biyar don a kare rayukan al'umma da lafiyar al'umma da dukiyar al'umma da mutuncin al'umma da addinin al'umma. Kamar yadda ya kallafa mana mu yi jihadi akan abu uku. Idan za a hana bautar Allah wanda ya halicce mu don mu bauta masa, jihadi ya hau kanmu. Za mu yi rigima da wanda yake neman hana mu ɗin nan. In ya kashe mun yi shahada, in mu muka kashe shi mun yi jihadi. Sai dukiyar da Allah ya halatta mana a ƙasar mu, kamar da duk abin da Allah ya halitta a kowace ƙasa an ci ne da ɗan ƙasa, kuma aka ce duk irin abin da ka sani dukiyar ƙasa na kowa da kowa da ɗan ƙasar nan, Allah ya tana duk abin da kowa da kowa yake buƙata a rayu kyakkyawar rayuwa, sai dai an samu rashin iya mulki ko zalunci. Saboda haka kaga idan aka ce za a hana mu haƙƙin mu, to jihadi ya hau kanmu. A wajen jihadi ɗin nan an kashe mun yi shahada, in mu muka kashe mun yi jihadi. Sai kuma a ce na uku, a ce za a ci mutuncinka. Misali, a zo wani dan cin mutunci tirsasa ya ce sai ya yi luwaɗi da kai kana zaune. To kaga ba wai sakin jiki za ka yi dan ya fi ƙarfinka ko dan ya zo abin da zai maka barazana ko bindiga ko kibiya ko wuƙa ko ma meye na makami, ka ce za ka ƙiya yadda kawai yi yadda yake so da kai ba. Kai ko da mace ta ce za a mata fyaɗe, to jihadi ya hau kanta. Jihadi ya hau kan duk wanda za a tirsasa a ce sai an yi fajirci da shi. In a ƙoƙarin ya kare mutuncinsa aka kashe shi, ya yi shahada. Idan shi ya kashe, ya yi jihadi. To wannan abubuwa su ne abin dubawa. Idan muka fara da rukunin masu mulkin nan, kamar na sha faɗa cewa duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Yanzu misali an baka akan wato ƙananan ministoci guda biyu daga nan arewa, da wani fito daga Zamfara yake ƙaramin minista na tsaro, da wani fito daga Kano yake ƙaramin minista na housing.
Gidaje da
Ko ma me dai ya kasance, wancan ana masa terere, ya yi gwamna, ya saci biliyan 70. Wanda aka sa shi a gaba har da ƙarshe ya ce ai ba shi kaɗai ne ɓarawo ba, shi ma ana masa terere ne don shugaban EFCC na wancan lokaci wanda aka dakatar da shi kafin yanzu.
Rashid Bawa kenan.
Ya kasance wai ya nemi dala miliyan 2,000 ne a gunsa, bai ba shi ba, shi ne yake masa terere. Kuma yake tonon sirri cewa in so ake a yi binciken abin da ya faru, a fara tun da kan shugaban ƙasa da muƙarrabansa. Wato irin su Mamman Daura kenan, irin Sabi Yusuf Tunde da makamantan irinsu, ballanta uwa uba Emefiele. Wani har yanzu sai abin da Allah yi tsakaninmu da shi.
Kamar yaya?
To ai abin da Allah in ba sa aka ci ba, inda ya rarraba kuɗinsa a duniya, kuma muna ƙarƙashin Yahudawa da Nasara, Ingila da Faransa da Amurka, kuma ga bashin IMF ɗin nan da World Bank, wanda duk mun zama subjected sai da suke da mutane. Kaga ba yadda za a yi mu zuba ido mu ce a'a, wannan ba hatsari ba ne a gare mu. To sai iza mana idan muka zo muka ga cewa ko ma me dalilin da aka kawo irin wancan mai laifi, kuma aka lissafa shi cikin gwamnoni da suka taɓa yin gwamnoni su 58 da ake zargin su da sata ta biliyoyi ko tiriliyoyi, biliyoyi ko dala ne, tiriliyoyi ko naira.
Sun ce wannan labarin bai da tushe.
Ko ma ba da kiko, su kai kotu su ce an ɓata musu suna mana. Kai yanzu a ce maka ci biliyan, ba za ka je ka nemi haƙƙinka ba? Idan duk wanda aka faɗi sunansa a kan su 58 na tsofaffin gwamnoni a kan ɓarayi ne, idan wani yana ganin shi sharri aka yi masa, ya je kotu ya nemi haƙƙinsa, ya nemi irin yadda za a saka masa, har ma a biya shi diya.
Kana so ka ce waccan magana akwai ƙanshin gaskiya?
A'a, to ai in ka ji kishin kishin akwai labari.
Haka.
Saboda haka in aka yi magana yanzu kowa da kowa aka faɗa.
A'a.
Yanzu misali Maitatsine, ai kaga duk illar duniya ba wacce bai ba ta kashe mutane, amma an ce yana luwaɗi?
Na ce.
Amma yana mai da matan mutane matansa. Ba irin ɓarnar da bai ba, ba a ce kuma yana luwaɗi ba. Kaga duk ƙin jinin duniya da ya bai yi irin ɓarnar da Maitatsine ya mana a birnin Kano kewayen Badala ba.
Haka.
To amma ba a ce yana luwaɗi ba. Kuma duk masu zargin waɗansu mutane waɗanda ba sa so, akwai irin zargin suke musu a kai, ba kowanne da kowanne ba. Saboda haka waɗannan tun da misali ya bayyana ga kadarori suna da su a yanzu wanda da babu. Wannan sha faɗa cewa sai an yi, kamar yadda na baka takarda, cewa sai an yi holistic wato reform a Najeriya. Ita Najeriya tana buƙatar a yi mata wankan tsarki, tsarkin kari da tsarkin dauɗa.
Na'am.
I kasance a bincika a ga duk wani taɓa riƙe kowane irin mukami a Najeriya da sunan mulki ko amana ta al'umma ƙasar nan ta kowane irin fanni. To a bincika duk abin da ya mallaka, ya aka yi ya samu, wanda da ba shi da su sai da ya fara mulkin nan zuwa ƙarewa. Idan ubansa ne ya mutu, a gaya mana waye uban nasa, mu je mu bincika mu ji ubansa kafin ya mutu yana da irin wannan ƙazamar dukiya da ya gada. Idan ma an ce eh ina da ita, to sai mu bincika kuma shi kaɗai ɗan uban nasa. Idan akwai wasu ƴaƴan uban nasa bacin shi, sai mu bincika su ma sun samu wannan gadon. In aka ce a'a, duk ba su da shi sai shi, to shi ya shi kaɗai zai gaji ubansa. To ɗaya kenan. Tilas ne mu ga duk irin abin da ka sani daga kan kowa zuwa kan kowa. Idan ma ba za mu faro tun daga lokacin da aka fara karɓar IMF nan ba, shine lokacin Babangida a 1985-86 da aka ciyo bashin IMF da World Bank, kuma yanzu muke ƙarƙashin control ɗinsu sai yadda suka yi da ƙasar nan, sai yadda suka yi da mutanen ƙasar nan. Ya kasance daga Yahudu sai Nasara, daga Faransa sai Amerika sai Ingila, su ne fiye da Allah a gun masu mulkin ƙasar nan. To idan mu ba haka ike ba, mu a gurinmu akwai Allah ba su ba, kuma Allah shine abin bauta da gaskiya ba masu mulki ba. To sai mu zo mu ce ba mu yadda ba. Ai wayo ma ya san naki.
Haka.
Idan sun ce eh, mu ce a'a. Idan suka ce wayo, mu ce mun ki. Ya za a ce masu mulki duk suna da kowace irin ƙazamar dukiya, amma masu ƙasar, 'ya'yan ƙasar gaba ɗaya duk suna tsiyace, suna fama da talauci da cututtuka da yunwa da mace-mace, ana musu fyaɗe, ana musu kowane irin cin mutunci da wulakanci. To kaga sai mu ga cewa idan aka zo sai a kafa raddil mazalim, a tabbatar cewa an yi holistic reform a Najeriya, a binciki kowa da komai, a ga duk abin da waɗannan ɓarayi suka sata an ƙwato su, kuma bacin an ƙwato su, a zo a nemi duk waɗanda aka yi wa kowane irin zalunci, tun daga na kisa zuwa na ta'annatin arziki ko dukiya, zuwa na lafiya da mutunci da addini, a biya shi diyya kamar yadda Allah ya ce. Saboda haka Yanzu abin da yake kanmu, kamar ce maka, hannu da yawa shine maganin ƙazamar miya. Tilas mu zo mu gangami kamar inda na fara cewa 'yan ƙungiya ta da ko'ina suna ɓarkowa, suna ganin lokaci yayi. To tunda Allah sa ni kullum ina da reference, ina da mutane da nake ganin kimarsu, tun nake gaya maka, tun kafin ma a fara wannan mulki na yanzu, tun lokacin Buhari na gaya maka cewa misali shugaban DSS na yanzu, wani ni dai ban san shi ba, sai dai shi in ya sani mutum da mutum, amma ni ban san shi mutum da mutum ba. Amma daga irin takatar da suka yi tsakaninsu da soja a kan Emefiele, na ɗaga musu tuta, ba abin da ya ɗan da shi. Kuma a DSS, a SSS aka ringa azabtar da ni, illa ba a taɓa kai ni kurkuku ba, ba a taɓa zana a cell ba, ba a taɓa kai ni kotu ba, amma ba shi ne imin ba dai na sani. Kuma ko ma mai mutum yi maka, idan ka ga cewa ya dawo kan layi, kamar idda aka kashe wa Annabi Sayyidina Hamza, kuma aka yi nadama aka dawo musulunci, kuma ya tafi da shi, to haka za ka iya haƙura a kan buƙatar ka kai kaɗai don ta jama'a ta amfani jama'a. To ban ni ba abin da ya haɗa da shi. To na gaya maka yanzu misali, idan da mutum ɗaya ina da iko ya canja komai, da sojoji ba su sassa hana shi ya kama Emefiele ba. Amma har aka zo kotu ana belin Emefiele, wai ana cewa za a biya shi diya ma dan an tsare shi. To kuma alƙalan nan tun zamanin Murtala suke da tarihin cewa duk mafiya yawansu ma da ba dukkaninsu ba 'yan ƙungiyar asiri ne. Kuma kana ganin ko 'yan farar hula, 'yan siyasa ma yanzu gashi akwai alamun suke su ma 'yan ƙungiya ne ta asiri. Wataƙila ma burbushin mutanen shi wancan da izo yi mana ta'annaci ne har aka zo kan 'yan Boko Haram.